Jikar Baushe, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Jikar Baushe, a shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hannun shi ta kamo ta haɗa da na samu da ke faman rarraba idanuwa. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙaddara tamkar hawainiya ce, a koda yaushe canza launi take yi, sannan duk abin da Allah ya yi daidai ne. Ban san ta ba, ban san wace ce ita ba, ko an tambaye ni ban san su waye danginta ba. Amma a halin yanzu da ƙarfin gwiwa zan ce mu ne danginta, domin maganar nan da nake samu ta riga yi ta zama matarka. Tamkar rugugin aradu haka ya ji saukar maganar. Ja da baya yi tare da nuna ta da yatsa. Wannan halittar, Momi, wannan halittar kika aura mini? Yarinyar da na tsana fiye da kowa, ko inuwa ɗaya bana fata mu haɗa. Momi, ki farka daga mafarkin da kike yi, domin dai da ni da in aure ta garan ƙarasa rayuwata babu aure. Shin kin ma manta duk wadda na aura mutuwa ma take? Me yasa ma za a aura min wata ba tare da sani na ba? In dai hakan ta tabbata aura min ita aka yi, a nan ba sai an je ko ina ba, zan sake ta saki uku. Marin da Momi ta ɗauke shi da shi ne ya saka jin shi da ganin shi ga baki ɗaya suka ɗauke na wucin gadi. Ƙarya kake, Asim. In dai har ƙaddara za ta ba da aure, za ta haɗa aure na da na ubanka, to ko kai ma yau ta haɗa ka da aure. Ta haɗa ka aure. Datse wannan auren daidai yake da datse duk wata alaƙa da kake da shi tsakaninmu, domin dai kuwa zan sallama wa duniya kai na haƙura da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zinatu, wace iriyar magana ce wannan kike yi? Cikin kuka ta ci gaba da magana. Kawo, in dai har zai bijire min a yau ba sai gobe ba, zan sallama wa duniya Asim, zan haƙura da shi. Ƙafafuwan shi kasa ɗaukarsa suka yi, babu shiri ya yi zaman ‘yan bori a lokacin, tare da dafe kanshi da yake jin maganganun Momi na yi masa wata kalan amsa kuwa. Samu ko numfashi ne ta ji yana ta ƙoƙarin ɗaukewa, babu shiri ta faɗo a jikin Momi da ke kusa da ita a lokacin. Salati suka fara ganin tana ƙoƙarin suma, da taimakon malamin da yake a wurin ta dawo cikin hayyacinta, lokaci ɗaya hawaye suka fara barbale mata fiska. Tausayinta ne ya ƙara kama Momi, ita ma hawayen ne take ta yi a lokacin. Bayanin da malamin ya yi musu shi ya ƙara tayarwa da hankalin Momi, domin dai ya shaida mata su tsammaci zuwan baƙon al'amari a kowane lokacin da suke rayuwa. Sannan ƙarfin ƙiyayya da ke tsakaninsu ta ragu amma kaɗan. Tafiya suke a cikin motar, kowa da abin da yake sakawa, musamman ma Momi ta jima da lalubawa lulawa a wata duniyar ta daban wacce ba sa tare da ita a yanzu. Ƙatuwar bare wadda ta gifta musu ce ta saka Kawu Hadi rikicewa, ya taka wani kalan birki, sai dai wani baƙin duhu ne ya wanzu a cikin motar, ko tafin hannuwanka ma baka iya gani a lokacin. Kalmar shahada Momi ta yi da ƙarfi, daga nan sautin kowa ya yi tsit, aka daina jin motsin kowa. To, waye Baushe? Waye ainihin mahaifin Asim? Da gaske Asim mutum ne koko aljani? Wace ce kuma Samu? Wace ce tsohuwa? Me alaƙarta da Baushe? Ina labarin rauhanin da Baushe ya tura ya farauto mashi tsohuwa? Su waye tagwayen da kowa baya son ambaci sunansu? Me alaƙar tsohuwa da Dada? Su waye dangin mahaifin Asim? Auren Asim da Samu zai haifar da abu mai ido? Wace inuwa ce ke bibiyar su Momi akan hanya? Me ya faru da su Momi akan hanyar su ta komawa gida? Alhaji Biliya zai cika burin shi ko kuma asirin shi ne zai tono kawai? Duk waɗannan tambayoyi na san shi ne a zukatanku, musamman ma ku waɗanda kuke bibiya na a daidai wannan lokaci. To ku ci gaba da kasancewa da ni Sadiq Namiji One domin jin wannan badakala wanda yanzu aka faro duk abin da ake ba a ma yi komai ba. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin nan duhun ya fara yayewa, yana yayewa, yana yayewa. Sai dai abin da Kawu Hadi ya gani shi ya saka shi yin wani salati tare da kallon Momi da ke kwance babu alamar rayuwa a tattare da ita. Kiran sunanta yake ta yi tana girgiza, amma ina. Babban tashin hankalinsa shine ina su Asim suka shige, ko lokacin da duhun ya rufe fita suka yi. Zuciyar shi ce ta yi saurin tunatar da shi ƙofa a rufe take, shin ta ina za su iya bi su fita?
Kan shi ne ya ƙara kullewa game da al'amarin nan, ilahirin jikin shi kyarma yake. Ga wani gumi da ke tsatsafowa ta kowace kusurwa ta jikin shi. Neman duniya ya yi amma bai ga ko da sawun ƙafarsu ba, sai ma duhun dare da ya ga garin ya fara yi. Kiran Luba da ya shiga wayar shi ce ya ƙara tayar mai da hankali a lokacin. In ya ɗauka zai ce mata me? Rashin mafita a dolen shi ya shiga motar tare da bata wuta kawai. Kai tsaye asibiti ya nufa, emergency aka nufa da ita. Likitoci ne birjik a kanta, da taimakon Allah suka samu suka sanya mata oxygen. Ganin ba ta iya numfashi da kanta a lokacin. Kawu kuwa ya rasa ta yadda zai sanar da su da cewar ai suna asibiti, shin ina ma in ma ya ce musu suna nan, in ya baro a ina ya baro su Asim? Wannan shine ake kira tsaka mai wuya mai wahalar fita. A rikici suka shiga asibiti tare da nufar ɗakin da momin take, musamman ma Dada da ke ganin kamar rasa ‘yarta za ta yi a rayuwarta. Cikin kuka take ta tambayar shi yadda abun ya faru ya gaya mata. Sai dai kan bai ɓoye mata komai ba, musamman ma da ya tuna in ma ya ɓoye wani abu hakan ma zai iya zame musu matsala domin akwai yiwuwar sa hannun jinnu a cikin al'amarin. Ba ƙaramar firgita Dada ta yi ba jin wai an ɗaura auren Samu da Asim. Ita ta san Arina an riga da Arina an sace zanin mahaukaciya. Luba in banda kuka babu abun da take, musamman ma yanzu da ta ji ainihin abun da ya faru. Anya kuwa mijin da Momi ta fara aura mutum ne? Ganin kuka ba zai fishe su ba, addu'a suka hau yi tare da fawwala ma Allah lamuransu. Bara mu waiwaya jihar Kogi mu ga halin da ake ciki. Shi da yaron shi ƙara nausawa suke cikin daji domin nemo wani ganyen magani. Cikin firgici yaron ya ƙwala mai kira, jikin shi na nan yana cira. Usmanu, lafiya? Ko maciji ne ya sare ka? Shiru yaron yayi tare da nuna wa malamin abin da ya gani cikin yanayi. Usmanu, lafiya? Ko maciji ya sare ka? Shiru yaron yayi tare da nuna wa malamin abin da ya gani. Salati yake cike da mamakin ganin mutane guda biyu yashi a ƙasa kamar babu rayuwa a tattare da su. Usmanu, taɓa min macen kaji tana numfashi. Malam, kamar fa ba ta raye. Ya ƙarasa magana tare da kama wutsiyar hannuwanta. Kai sauri. Kai sauri ka ƙaro min keken shanu mu ɗora su a kai, yi sauri je ka karɓo. Kamar yadda aka umarce shi, babu ɓata lokaci ya dawo tare da keken shanu da ya amso. Da taimakon malamin suka ɗora su sama tare da nufar ƙauye da su domin ba su taimako na gaggawa. Duk da dare da ya fara yi, hakan bai hana jama'ar ƙauyen taimakawa babban malamin nasu ba, aka shigar masa da su cikin gida. Kasancewar ya san halin Salame, bai nufi ma ɗakinta ba, da ɗakin Jummala kawai ya nufa. Da murnar ta ta tarbe shi tare da baza mishi tabarman kaba. Tana mai yi mai sannu da zuwa. Taburman kaba. Macen a saman gadonta aka kwantar da ita, namijin kuma aka kwantar da shi a ƙasa. Bata yarda ta yi mai maganar inda ya samo su ba sai da ta tabbatar da ta bashi abinci ya ci ya ƙoshi sannan ta fara tambayarsa. Ko sallama babu haka ta bankaɗo ƙofar ɗakin tana ta zazzare idanuwa. Yanzu malam, saboda rashin adalci irin naka a ce ka dawo amma ba za ka shiga ɗakina ba. Ka ji yadda na yi ni tare da 'ya'yanka, ba kana nan a gaban 'yar so ko? Mu kan muna rayuwa ko oho? Inda sabo sun saba da halin Salame, domin kullum tana neman ƙiris ta samu abin da za ta balbale kowa a gidan da bala'i, domin kullum cikin nemo sabulan tashin hankali take yi. Yanzu Salame, abin da kike kina kyautawa don Allah? In yo uwar wannan tafiyar in dawo babu sannu da zuwa, ba kalami mai daɗi, da masifa za ki tarbe ni? Wai me yasa ke kullum al'amarinki baya canzawa ne? To ai dama dole ka ce haka, saboda wannan tsintacciyar ta asirce ka ba? Me kake karuwa da shi daga gare ta in banda ma ta ci ta yi kashi? Tsawar da ya daka mata dole ta saka ta haɗe sauran maganganu da ke a bakinta wanda ta zo ta surfa musu masifa. Yanzu na ƙara tabbatarwa ba kya da hankali. Yanzu ke har kina da bakin da zaki buɗe kiwa wani gorin haihuwa? Ke da kika haihun kika me ke kika ba ma kanki? Duk ranar da kika ƙara kiran wata da tsintacciya, daga ranar ba za ki kuma kiran wani da makamancin wannan suna ba a rayuwarki. Hawaye da ke fuskarta ta share. Malam, ƙyale ta, domin gaskiya ta faɗa, bana da kowa, bana da komai. Daga Allah sai kuma shi da ya jefa ni a wannan yanayin hannunka. Maganar da ta yi ɗin tabbas ban haihu ba, ita kuwa a gidan nan na iske ta tare da zuri'arta.
Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya tilasta mata yin shuru, kasantuwar maganar ya fara zama ba za ta iya furta abin da za a fahimci ma me take cewa ba. Salame, burinki kenan ko? Na ce haka kike so kullum ki riƙa tayar mana da hankali, bana da natsuwa bare kuma kwanciyar hankali a cikin gidana ko? Inda nake samun kwanciyar hankali nan ma sai kin biyo ni kin lalata shi ko? Ba damuwa, kin kyauta Salame, kin kyauta. Ko ma me kika yi ma kanki kike yi wa ma. In dai kan rayuwa ce ta ishe ki riga har da ma wando 'yar ciki. Ba tare da ɗigon nadama ba haka Salamin ta daki wani kalan tsaki, tana taɓa jikinta, tana karkarwa tana tafiya. Ki yi haƙuri Jummala, na san ana cutar da ke a cikin gidan nan, amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, domin gab nake da tsinke igiyoyin aurena da na Salame. Kukan da take ne ya tsaya, a firgice ta kalli malam. Kada ka aikata haka malam, domin a tare na iske ka da ita, in ka sake ta ka zauna da wa? Kada ka manta gaskiya ta faɗa, ni ɗin tsintacciya ce wadda bata da kowa, bata san wanda ma za ta nuna a matsayin danginta ba. Kai ne wanda kake yi min sutura, ka aure ni a yadda nake, kuma na zo ban haihu da kai ba. A hakan na zo ban haifa maka ɗa ko ɗiya ba. A hakan za ka saki matarka ka zauna da ni? Jikin malam ƙara yin sanyi yayi, cike da damuwa haɗi da tausayin ta ya fara magana. In kina faɗar haka sai in ji kamar ma ban zame miki jigo ba. Za ki saka in riƙa zargin kaina cewa ban tsaya na kula da amanar da Allah ya bani ba, domin ke ɗin nan a matsayin amana ce a wurina wanda Allah ya danƙa ta zuwa gare ni. Murmushi ta yi ganin mijin nata zai shiga damuwa, saurin canza maganar tata ta yi da salo na musamman irin nasu na mata waɗanda suke da salo a wurin magana. Malam, waɗannan marasa lafiyar daga ina ka kawo mana su, ko kuma kawo su aka yi domin a yi musu jinya? Gwauron numfashi ya sauke. A tsakiyar jeji na tsince su yashe a cikin ƙasa. Na fi tunanin 'yan ta'adda ne suka sato su suka yasar da su. Amma malam, jikinsu bai yi kama da wanda 'yan ta'adda suka sato ba. Idan na kalli macen nan ji nake gabana yana faɗuwa kamar zan tuna da wani abu da ya faru da ni a cikin rayuwata, amma na kasa. Malam, yanzu haka kaina matsananciyar ciwo yake sosai. Subhanallah, ya faɗa tare da dafa goshinta da ya ɗauki zafi raɗau, ya fara yi mata addu'a. Maganinta ya bata tare da umartar da ta hau gado sai su kwanta ita da baƙuwar kafin gari ya waye, kasantuwar a yanzu dare ne. Kasancewar a ɗakin Jummala yake, sai da ya tabbatar da ya ba masu Asim duk wata kulawa kafin nan shi ma ya kwanta gefen Asim ɗin. Baƙin hayaƙi ne ya turnuƙe ƙofar gidan Malam Bukar. Cuburewa wuri ɗaya ya yi sai ga rauhani ya bayyana. A wannan lokacin fuskar shi a bayyane take, idanuwan shi sun yi jajir tamkar za su fara tsartin wuta. Ladar aikin da na yi shekara da shekaru na zo amsa, dole na ɗauka in bar wannan duniyar tasu. Na yi ma kakannin Bahaushe bauta har zuwa shi kanshi Bahaushe tun kafin ta zo duniya, ɗaya daga cikin kakannin Bahaushe ya mallaka min ita a matsayin ladar aikina. Ya za a yi na rabonta da wancan kamar na raba ta da wancan kamar wannan mutumin, sannan kuma wannan mutum ya zo ya tsince ta? Alwashi na ɗauka tun da na raba ta da wancan, shi kuma wannan ya zo ya ɗauke ta. Alwashi na ɗauka duk wanda zai kusance ta sai na zame ajalinsa, domin ladar aiki na ce ita. Ya ƙarasa magana tare da nufar gidan Malam Bukar gadam gadam, sai dai ko mai ya tuna ɓacewa ya cike da mugun nufinsa. Wane ne shi Malam Bukar ɗin? Malami ne da ke zaune a cikin local government ɗin Kogi Ebaji. Wani ƙaramin ƙauye ne da mafi akasarinsa musulmai ne ke rayuwa a cikin ƙauyen. Malam Bukar shine babba ɗa a gidansu, ƙanwar shi ɗaya mai suna Mariya, sai kuma matar shi Salame wanda auren saurayi da budurwa ne suka yi, inda ta haifa mishi yara guda biyu, Maryama da Sakina, daga nan kuma bata ƙara haihuwa ba. Iyayen Malam Bukar sun jima da rasuwa, shi ke riƙe da Mariya har ya aurar da ita. A wata fita da malam ya taɓa yi lokacin ba a jima ba da haifar Sakina, wanda wannan fitar ita ce mafarin matsalar gidan shi. Kwance cikin mawuyacin hali ya tsinci Jummala bayan ya kawo ta gida da taimakon Salame, duk da kasancewar ta mace ce mai zafin kishinsa, amma haka ta haƙura suka yi jinyar Jummala. Bayan ta warke nan take take sanar musu ta ma manta komai, bata san ma wanda ma za ta nuna a matsayin danginta ba.
Hankalin Malam Bukar ba ƙaramin tashi yayi ba, musamman ganin mace ce, in ya ce ta bar mishi gida ina za ta nufa a halin da ake ciki. Shawarar da ya yanke ya sanya ba za ta yi ma Salame daɗi ba, ya san a hakan ne ba za ta taɓa jin daɗi ba, amma a dole ya tunkare ta da maganar, shi ne kawai mafita. Ba ƙaramin tashin hankali suka yi ba jin da ta yi wai zai auri Jummala. Bayan fitar shi gida, ita da ƙanwar shi Mariya suka haɗu suka ba Jummala kashin tsiya tare da yi mata fatale da 'yan suturun da malam ɗin ya siya mata domin take amfani da su. Ɗaya daga cikin almajiransa ne ya ruga ya sanar da shi halin da ake ciki a cikin gida. Sai gashi gidan ya rikice, ba ƙaramin tashin hankali aka yi ba kafin Bukar ya auri Jummala. Sai dai tun bayan auren zaman haƙuri kawai ake yi da Salame a gida, kasantuwar ba ta ƙaunar wannan aure. Inda hatta su Maryama Salame ta saka sun raina Jummala ba kaɗan ba. Wannan shine taƙaitacce. A tsakiyar daji ta tsinci kanta riƙe da hannun ‘yar uwarta suna falfala gudu babu ƙaƙƙautawa. Juyawar da Jummala ta yi ta hango tsohon ya yi kusa da cin musu. Bishiyoyi da ke cikin jejin ne suka fara rikidewa suna komawa wasu irin munanan aljanu tare da miƙa hannuwa za su cafko su. Kafin su ankara, wawaken rami ne ya bayyana a gabansu tafkeke. Hannun ‘yar uwarta ta ƙara damƙa tana ƙara shigar da ita a cikin jikinta. Da ƙarfin tsiya dattijo nan ya fisge ta a hannuwa tare da bankaɗa ta cikin rami. Firgigi Jummala ta farka daga mummunan mafarki da ta yi, bakinta ɗauke da sunan Allah. Tamkar wadda aka tsoma a cikin ruwa haka jikinta ya jike sharkaf da zufa ta ko'ina. A rikice ta kalli gefe, lokaci ɗaya jikinta ya fara kyarma tamkar wadda wutar NEPA ta kama ta, haka ta rinƙa yi. Motsin da malam ya ji shi ya saka shi miƙewa da sauri yana mai haska fitilar ƙwai. Jummala ya hango ta kurawa ma lafiyar idanuwa ido, sai hawaye ke faman gudu akan fuskarta. Subhanallah, lafiya zaki tashi cikin dare kina kuka? Ko baki da lafiya ne? Ya ƙarasa magana da sigar rarrashi. Kasa magana ta sai da ta ɗauki wasu daƙiƙu kafin nan ta yi ƙoƙarin fisge maganar. Malam, yau ma na yi mafarki, amma ban ga fuskar wadda na riƙe wa hannu ba, amma yanayin jikinsu duk da a cikin duhu ne zai iya cewa yana yanayi da jikin wannan mara lafiyar. Ajiyan dogon zuciya Malam Bukar ɗin ya sauƙi. Alhamdulillah, domin ga dukkanin alamu tunaninki ne yana gab da dawowa. Shi dattijon kin gane siffar shi? A'a, amma zuciyata na son tuna min wani abu game da shi, sai dai na kasa. A duk lokacin da na so tunawa da wani abu sai in ji zuciyata tamkar an saka wani dutse an tokare ni. Tun da har kin fara tuna abubuwa, ba shakka wata rana komai zai bayyana a gare mu. Ki dage da addu'o'i da na baki, insha Allahu za ki samu lafiya, kin ji? Da daɗaɗan kalamai malam ya saka Jummala komawa barci, sai dai kan asubahin fari masifan Salame ce ta tayar da su daga wannan bacci. Bai bi ta kanta ba, ficewa yayi ya tayar da almajiran shi suka nufi masallaci domin yin karatu. Salame kamar jira take, kai tsaye ɗakinta ta afka, ta tarar da Jummala ta tayar da ita sallah. Da yake masifar cin take yake yi, tana tsaye a kanta har ta gama idar da sallah. Maman Sakina, barka da safiya. Sai dai kafin ta ƙarasa Salamen ta daka mata wata uwar tsawa. Daɗina da kafirai, in suka shigo addini sai su nuna sun fi mu da suka iska a cikin zaƙewa. In kin ma manta, bari na tuna miki. Lokacin da malam ya tsinto ki a cikin gidan nan, karatun sallah wannan baki iya ba. Bari ma in gajarce miki zancen, ma abun da ki ba ma abun da kika iya. Mu nan mu muka koya miki komai, amma da yake ke macijiya ce, ba kya yin ramin kanki, ko kuma in ce sai kika zame min kwarkwasa, kina neman fidda ni daga gidan mijina bayan kin aure min miji, sannan kina nema ki kora ni waje. Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka ƙara kubce mata, lokaci ɗaya jikinta ya fara yin rawa. Dole ki fara kukan munafurci, baƙar munafuka tsintacciya. Ai tun da dai na ganki na san ke ɗin baƙar kafira ce wadda ɗigon musulunci bai kusance ta ba. Sai dai haɗuwarki da malam a yau ma zan maimaita miki, ko dai ki fita daga gidan nan kamar yadda kika shigo, ko kuma a fita da gawarki. Na san kin saba jin wannan kalmar, to ban sauka daga kanta ba, ina nan akan ƙudirina. A birkice ta ɗago idanuwanta jajaye. Yanzu Salame, tsanar da kika yi min har ta kai za ki iya kashe ni kamar yadda kike furtawa kullum? Har lahira ma kuwa. Abu ɗaya ke tsaida ni daga illata ki shine baki haɗa jini da malam ba. Da a ce kin yi kuskuren haɗa jini da malam, wallahi da yanzu wani labarin ake ba take ba.
Tagwayen maruka da malam ɗin ya ɗauke ta da su ne ya saka ji da ganin ta gabaki ɗaya suka ɗauke na wucin gadi, domin ta fita hayyacinta. Ashe rashin hankalinkin har ya kai ki riƙa ikirarin zaki kashe musulma, musulmi ɗan uwanki? Shin Salame, kin san abin da kike ƙoƙarin aikatawa kuwa? Salame, yaushe ne lalacewar da kika zama haka? To kunnuwa na sun juye min komai. Ki je gidanku sai na neme ki, sannan kada ki kuskura ki fitar min da yara ko da nan soro ne. Kuka ta fashe da shi tare da ɗora hannu a ka. Yau malam, saboda wannan tsintacciyar kake faɗar in je gida sai ka neme ni? Zan tafi, amma ka sani zaman lafiya da kwanciyar hankali sun ƙaura daga gare ku. To wannan alƙawarin da ta ɗauka kenan. So za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.